Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa a Najeriya, Boko Haram ta kashe mutum 22 a arewacin Najeriya a ƙarshen makon nan. Haka zalika a Gabas ta Tsakiya kuwa za ku ji cewa Putin ya sanar da gajeriyar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine. Za ku ji cewa a Amurka, hare-haren Amurka sun kashe 'yan ciranin Afirka 68 a Yemen, in ji Houthi. Zalika za ku ji cewa Iran ta yi tayin baiwa ƙasashen Afirka fasaharta a fannin tsaro. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Boko Haram ta kashe mutum 22 a arewacin Najeriya a ƙarshen makon nan. Ƙungiyar Boko Haram mai iƙirarin jihadi ta kashe aƙalla mutum 22 a ƙarshen makon nan sakamakon hare-hare da mayaƙanta suke kaiwa a Arewa maso gabashin Najeriya. A jihar Borno, mayaƙan sun yi wa wasu fararen hula kwanton ɓauna tare da kashe mutum 10 da kuma wasu jami'an tsaro biyu a ranar Asabar, kamar yadda Sarkin Gwoza Muhammad Shehu Timta ya faɗa wa kamfanin labarai na Reuters. A garin Kofare na jihar Adamawa ma mayaƙan Boko Haram sun kashe mutum 10 tare da raunata wasu da yawa, a cewar mazaunin yankin. Harin ya auku ne kan mayaƙan sa-kai, inda daga baya rundunar 'yan sanda a jihar ta tura ƙarin dakaru, inji mai magana da yawunta Suleiman Yahaya a yau Litinin. Najeriya ta daɗe da fama da mayaƙan masu iƙirarin jihadi, inda Boko Haram da ISWAP suka fi kai hare-hare a jihohin Borno da Yobe da Adamawa. A farkon makon nan ne gwamnan Borno Babagana Umara Zulum ya koka cewa Boko Haram ta zafafa hare-hare a birnin da ke koma baya a yaƙin da 'yan bindigar. Haka zalika a Gabas ta Tsakiya kuwa za ku ji cewa tuni Putin ya sanar da gajeriyar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da tsagaita wuta ta kwana 3 a yaƙin sa da yake da ƙasar Ukraine. Fadar Kremlin ta ce tsagaita wutar za ta yi aiki ne daga safiyar 8 ga wata zuwa 11 ga watan Mayu, wadda ta yi daidai da ranar tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. A cewar wata sanarwa, Putin ya ɗauki matakin ne saboda dalilai na jinƙai. Rasha ta yi amincewar cewa Ukraine za ta bi sahunta, inji sanarwar. Idan Ukraine ta karya tsagaita wutar, rundunar sojojin Rasha za ta mayar da cikakken martani. Ɓangaren Rasha ya sake nuna shirinsa na tattaunawar zaman lafiya ba tare da wani sharaɗi ba, wanda zai kawo ƙarshen tushen rikicin na Ukraine da kuma tattaunawa da ƙasashen ƙawayensu. Haka zalika hare-haren Amurka sun kashe 'yan ciranin Afirka 68 a Yemen, inji Houthi. Aƙalla 'yan ciranin Afirka 68 ne suka mutu sakamakon hari da Amurka ta kai wani sansanin tsare su a arewacin Yemen da ƙungiyar 'yan tawayen Houthi ke iko da shi. Gidan talabijin na ƙungiyar mai suna Al-Masira ya ruwaito cewa wasu 47 sun ji raununnuka, tare da wani bidiyo da ta wallafa na mutanen a cikin baraguzan gini. Rundunar sojojin Amurka ba ta ce komai ba har yanzu. Ya faru ne 'yan awanni bayan rundunar Central Command ta sojojin Amurka ta sanar da cewa dakarunta sun kai hari wurare 800 na 'yan Houthi bisa umarnin Shugaba Donald Trump. Ta ce hare-haren sun kashe dakarun mayaƙan Houthi da shugabanninsu da dama, ciki har da manyan jagororin da ke jagorantar ƙera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Haka zalika Iran ta yi tayin baiwa ƙasashen Afirka fasaharta a fannin tsaro. Shugaban Iran Masoud ya bayyana cewa yana da fatan ƙara ƙarfafa dangantaka da ƙasashen Afirka. Ya shaidawa taron tattalin arziki tsakanin Iran da ƙasashen Afirka a birnin Tehran cewa ƙasarsa tana da shirin bayar da ƙwarewarta a fannin tsaro da sanin sararin samaniya. Kamar yadda ofishin ya bayyana, shugaban ya zargi wasu ƙasashe da ba a bayyana ba waɗanda ke hasashen ƙasashen Yamma ne da aikata ayyukan tarzoma a sauran ƙasashe da kuma aikata laifuka a kan ɗan adam. Mai sauraro, ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci.
Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa ƙarar ɗaya ka sha labari. Idan wannan karon shi ne karonku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.